الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da maimaita godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a farfajiyar wannan masallaci na sunna a wannan anguwa ta Karo, kuma nan babban birnin tarayya Abuja. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin musulunci ƙarƙashin ziyara ta 'yan uwantaka da muka zo a wannan anguwa. Ɗazu ake sanar da ni cewa rabona da wannan masallaci yau shekara 14, tun 2009 rabon da na taho nan na ziyarci wannan masallaci. Tun shugaban majalisar malamai, Allah ya gafarta mashi, shugaban majalisar malamai na Abuja na wannan lokaci yana raye. Na zo na ga 'ya'yan malam da suna ƙanana, har wani yana nema ya fi ni tsawo. To muna addu'a Allah madaukin sarki ya ƙara lulluɓe kabarin malam da rahama. Allah ya sa aljanna firdausi ta zama makomarsa. Sheikh Alkasim yana cikin maluma da Allah ya ba mu masu basira da hikima a wajen da'awa, kuma duk wanda ya san shi akan aikin da'awa ya san shi.
Kuma akan hanyarsa ta aikin dai da'awan anan Allah ya karɓi rayuwarsa. Irin wannan mutuwa farin ciki ake yi da ita, ita ake ce husnul khatima. Ka cika kana aikata aikin alkhairi ko kuma bayan ka kammala aikin alkhairi. Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano ya samu shahada yana cikin sallar asuba. Wannan kyakkyawar cikawa ce. Alaran Sani Sahabi Ruga Igi, yanzu da nake gaisawa da ɗaya daga cikin 'yan uwansa, ya taso daga nan Abuja zai je same mu mai wa'azi a Huntuwa. Kamin a isa Kaduna mota ta yi accident da su. Direban yana ba da labari ya ce tun da suka shiga mota alarama Ƙur'ani yake karantawa har ya accident ɗin ya cika yana karanta Alƙur'ani mai girma. Sheikh Muhammad Awal Albanin Zaria sai da ya yi darasin Muslim da yamma, ya yi darasin Sahihul Bukhari tsakanin Magriba da Isha. Ya taso daga wannan darasi, Allah madaukin sarki ya azurta shi da shahada. Malam Husaini Abubakar Kano, ranar da zai rasu, ranar sai da ya yi darussa wajen guda huɗu a ranar. Ya yi darasi da asuba, ya yi darasin da yake yi da rana a fage, ya yi darasin maraice, akwai darasin da yake tsakanin magariba da isha a Hotoro, nan ma sai da ya je. Malam Abubakar Husaini sai da ya je wannan darasin. Duk sai da ya gama haɗa wayannan ayyuka alkhairi kuma ya dawo gida, Allah ya karɓi rayuwar shi. Haka Allah madaukin sarki yake wa maluman suna irin wannan gata. Malam Ibrahim Bawo mai shinkafa sun tafi towa, ba malamin da Alaran Ahmad Suleiman suka shaku da shi kamar Malam Ibrahim Bawo mai shinkafa. An je an yi towa an dawo, tun daga can rashin lafiya ya kama shi. Ba san kan rashin lafiyan ba, ashe ciwon siga ne. Ana dawowa da shi ba lafiya aka wuce asibiti, aka samu kuskuren daura masa drip, ba gane yana da ciwon siga ba. Wannan ya zama sanadiyan ciwo ya sake tashi, Allah ya karɓi rayuwar shi. Ya dawo daga wani dogon zagaye na jerin gwano na da'awa, wasu wa'azuzzukan ma saboda rashin lafiya ne aka ɗan rarrage su domin ya samu ya dawo gida. Haka Allah yake taiwa maluman suna irin wannan gata. Ya Allah, muna roƙonka, mu ma in za mu cika ka sa mu cika cikin aikin alkhairi, in za mu cika ka sa mu cika ko bayan mun kammala aikin alkhairi. Wannan duka kyakkyawar cikawa ce. Ya ku bayan Allah, muna cikin wani wata mai daraja, wata mai girma. Tun kamin watan Ramadan, shugabanni na wannan masallaci na Ahlus Sunna suka kai mana ziyara a ofis a can Utako. Suka ce suna bukatan a kawo wannan ziyara domin a gaisa da 'yan uwa kuma a gabatar da nasiha. Muka ce lokaci ya ƙure, amma tun daga Ramadan ana dabdab, in Allah ya da za mu samu wata rana a cikin kwanaki na Ramadan mu kawo ziyara. To a cikin wayannan kwanaki da an sa wata rana kuma bai yiwu ba, aka sa yau. Yau din ma mun sa ne saboda la'akari da muna fara tafsirin mata gobe Lahadi ne. Sai muka ce to a sa yau ranar me? Asabar, saboda yau ranar Asabar muna firi. Sai kuma mata ma'aikata suka roƙi don Allah a dawo musu da tafsiri daga ranar Asabar, domin ranar ba su zuwa aikin gwamnati. Asabar da Ladi su ne kwanakin da suka zama suna nan. Sai kuma aka mai da ranar Asabar ita ma ta zama ranar tafsiri. Sai zama an sake samu wani abu da ake cewa tsalle a cikin jumping. To ya za a yi? Muka ce to abinda za a yi dai wannan karan kar a yadda a soke. Shaidanin da ke son ya kawo tarnaƙin nan mu samu mu karya masa gadon baya. A bar wa'azin a yau, amma dai a kai shi zuwa bayan sallar azahar, bayan mun tashi daga tafsirin mata. Kuma gashi Allah madaukin sarki ya amince. To ina addu'a wannan taro Allah ya masa albarka. Shi wannan wata na Ramadan wata ne mai albarka ƙwarai da gaske. Shi yasa hatta Alqur'ani mai girma ya ambace shi da sunan shi. Shi wata na Ramadan, Qur'ani ya ce shahru Ramadan.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Yuridu Allahu bikum al-yusra. Subhanallah.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Ya yi daidai.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Malamai suka ce ya ishi watan Ramadan alfahari sunansa ya zo a cikin Alkur'ani mai girma. Shaharu Ramadan, watan Ramadan. Ko baka jin Larabci? Shaharu Ramadan, watan Ramadan. A ina muka ga wannan? A cikin Alkur'ani mai girma. Wannan kada ya ishi watan Ramadan alfahari. Wai wani yana da mata guda uku. Ɗaya sunan babanta Musa, ɗaya sunan babanta Ibrahim, ɗaya sunan babanta Tanko. Kuma aka yi rashin sa amarya ce sunan babanta Tanko. Idan ya tashi da asuba ya yi sallar shafa'i da wutiri, kamin alfijir ya fito ya yi raka'atai fajar ya wuce masallaci. In yana karanta sabbi hisma rabbikal a'la, in ya je ƙarshen sai a ce suhufi Ibrahima wa Musa, wacce sunan babanta Musa, ta ce to alhamdulillah. Ba shakka mai gida yana so na dan gashi a cikin sallah ma sai yayi wa babana addu'a. To ai rashin sa bata yi karatu ba. Ita ma wannan ran da yake ɗakin ta idan yayi shafa'i da wutiri, in ya ce sufi Ibrahim wa Musa, ta ce to duk da ahida aka faɗi baban Hadiza kamin a faɗi nawa uban, amma dai ba matsala da ya samu shiga. To ita wacce sunan babanta Tanko sai ta ji ba a kira Tanko ba, ashe abin ya dame ta. Duk sanda suke taɗi kuma sai su rinka cewa kai ai mai gida dai alhamdulillah, ni ba abin da ke min daɗi ne duk sanda zai sallah ba zai manta da babana ba. To ran nan sai dai shigo ɗakin amarya, amarya ta tada zaune tsaye. Yaya? Ta ce abin da ake gidan nan ya isa haka. Wannan wariya har a cikin sallah, Allah ya isa. Aka ce me ya faru? Sai to an zo za a yi sallah sai dai a yi wa baban yaya da abin nan addu'a da wance, ni kuma babana ba za a sa shi a ciki ba. Ya shiru ya ce shi ne matsalar. Ta ce wallahi ba a ƙara zaman lafiya sai nan da aka gyara. Ya ce to karki damu, za a ɗau mataki. To ai rashin sa shi din ba karatu yi ba. Allah ka raba mu da sharrin jahilci. Aljahalu aibun wa sahibuhu mu'ibun wa laysa lahu nasibun. Ya kamo tana kwance da ta tashi zaune ta kura masa ido, ta je da za a sauka. Sai da ya zo ƙarshe ce suhufi Ibrahim wa Musa wa zai ce wa Tanko, sai tuna fakari zai a Ƙur'ani mai girma. Aka gama sallah amarya ta sake tada rikici. Ya ce wallahi dai karatun nan iyanan ya tsaya, in aka ce za a ƙara tankon nan za a samu matsala. To ƙarshe dai magana wasa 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 sai da aka je aka nemo malamin liman, liman ya zo ya warware matsala. Liman ya zo ya ɗauki shi tsawon lokaci kamin ya gamsar da ita ƙur'anin ne tsaya iya wurin, babu dama a sake ƙarawa. Allah ka gafarta mana. To a kira abu a ƙur'ani mai girma ai daraja ce. Ya ishi watan Ramadan daraja da aka ce shaharu Ramadan. To sai Allah ya ƙara masa daraja ta biyu, allazi unzila fihi alquran. Allah ya ce wanda aka saukar da Qur'ani a cikin shi. Kenan a cikin wani wata aka saukar da alqur'ani? A cikin watan Ramadan. Wani kansa zai kulle ce to ai Qur'ani an saukar da shi shekara 23. An saukar a Makka, an saukar a Madina, an saukar kamin hijira, An saukar bayan hijira, an saukar a Ramadan, an saukar a Shawwal, an saukar a Zulhajji, an saukar a Zulqa'ada. Ba watan da ba saukar da Qur'ani ba. An saukar da damuna, an saukar da rani, an saukar da dare, an saukar da rana. Duk wannan abin da na gaya muku, malamai sun yi rubutu. Akwai malamin da ya rubutu akan wasu ayoyi aka saukar da daddare, wasu ayoyi aka saukar da rana. Akwai malamin da ya wallafa littafi akan wasu ayoyi ne aka saukar da damuna, wasu ayoyi ne aka saukar da rani. Akwai wanda malamin da ya rubutu wasu ayoyi ne aka saukar wa manzon Allah yana gida, wasu ayoyi ne yana kan tafiya aka saukar masa da su. Ba wani ɓangare na Qur'ani da ba ya rubutu akan shi ba. Kenan ba lokacin da ba a saukar ba. Kuma Qur'ani ya ce an saukar da shi a cikin watan Ramadan. Ba wai da Jibrilu yake kawo annabi ake nufi ba. A shi wannan shekara 23 aka ana yi. Shi Qur'anin ɗungurungum ɗinsa izo 60, an ɗauko shi daga Lauhul Mahfuz, aka kawo shi wani ɗaki a sama ta ɗaya da ake cewa Baitul Izza. To wannan ɗauko shi da aka yi daga can zuwa wannan ɗakin shine aka yi a cikin watan Ramadan. Ba wai sauko da Qur'anin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kan wannan an yi a cikin watan Ramadan, an yi ba a cikin watan Ramadan ba. To wannan ya ƙara wa watan Ramadan daraja, shine a cikinsa aka saukar da Alƙur'ani mai girma, shine allazi unzila fihi alquran. Ba shi kadai ne darajar da Ramadan yake da shi ba. A cikin watan Ramadan ne ake samun daren Lailatul Qadari. Babu inda ake samun shi sai a wani wata, sai a watan Ramadan. Babu shi a Shawwal, babu shi a Zulqa'ada, babu a Zulhajji, babu al-Muharram, babu a Safar. Shi daren Lailatul Qadari sai a watan Ramadan kadai ake samun shi sau ɗaya a shekara. Kuma daren nan Qur'ani ya ce dare ne mai albarka, ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين.
Allah ya ce inna anzalnahu, lalle mun saukar da Alqur'ani mai girma, fi lailatin, a wani irin dare, mubaraka, mai albarka. Shi daren kansa da aka yi masa na kira saboda girmama daren ne. Shi yasa aka ce fi lailatin, aka kawo shi da na kira. Ana so a nuna maka girman daren ne, nukira litta'azim. Sannan sai aka sake cewa daren kuma mai albarka. Sai Allah ya ce fiha, a cikin daren ne, yufraqu kullu amrin hakim. Budget na shekara shekara da Allah yake a cikin daren Lailatul Qadr yake. Akwai kaddara kashi biyu. Akwai taqdirul mu'allaq, akwai taqdirul munaffas. Taqdirul mu'allaq shine kaddara da aka alakanta ta da wani abu. Allah ya kaddara zai baka, amma kuma sai kai kaza zai baka, in baka yi ba ba zai baka ba, amma yana nan a rubuce a kaddara. Akwai kuma wanda Allah ya riga ya kaddara ba sai kai komai ba, komai kai zai faru, ba yadda zaka ka iya tarewa. Ba sai ne ko an gane wannan. Allah yana iya kaddaro maka mota za ta kaɗe ka ranar Asabar, amma idan ka tashi ranar daren Lailatul Qadr kai addu'a, Allah zai kare ka, ba za ta kaɗe ka ba. Kaga kenan an alakanta motar ta kaɗe ka da rashin yin addu'ar ka. Ko wataƙila idan ka ɗaga hannu kai addu'a bayan sallar asuba ko lokaci kaza, ko ma duk sanda ka ɗaga hannu ka roki addu'a, Allah zai kare ka daga wannan kaddarar. Allah ya alƙawarin zai baka a kaddara ya sa a rubuta za mu bashi miliyan 50, amma ba za mu bashi wannan miliyan 50 ɗin ba sai idan ya yi ƙiyamun laili a Ramadan, ya yi addu'a, sannan za mu bashi. In bai wannan ba to ku bata ta ci gaba da zama, ya ta wucewa aljihun shi ba ko kwandala, ga miliyan 50 a aje, amma bai yi abin da aka sa shi ba. Allah ya kaddara za ka ƙoshi, amma sharɗi ya alakanta ta da sai ka ci tuwo ko shinkafa, sai ka ci abinci, ko ɗan wake ko ɗan gauta ko ƙato da lage ko, amma dai sai ka ci abinci. Idan ka ƙi cin abincin za ka ƙoshi? Saboda Allah ya alakanta ƙaddarar ka ka ƙoshin da kai me da ka ci abinci. Wannan takadir mu'allaq kenan. Allah ya kaddara za ka haifi 'ya'ya, amma sai alakanta shi ce sai ka yi aure. Idan baka yi aure ba to 'ya'yan su ta zama ba sai sun zo ba. Amma idan ka aure su bakwai ne, sai a fara jero su kawai, sai ka ga ɗan Asabe ya ta, sai ɗan Ladi biyo baya, sai na Ta'ala, sai amma sai da kai me Allah ya alakanta kaddarar da sai ka yi aure tukunna. To duk shekara akwai bajet da Allah yake na abin da zai faru a wannan shekarar.
Daga cikin master budget da ke Lauhul Mahfuz ne ake ɗaukowa, sai a kawo shi a wannan dare a jaddada shi cewa shi ne zai yi. Kuma idan akwai canje-canje ko gyare-gyaren da Allah yake so yayi a ciki, ganin damarsa, Lauhul Mahfuzin tashi ce, komai nashi ne, duk a wannan dare Allah madaukin sarki zai yi. Akwai wanda da an kaddara masa rashin lafiya a shekarar, amma yana ta addu'a, yana ta addu'a, saboda addu'ar da yake Allah ya ce to a canja masa, ba ma rashin lafiya zai yi ba, sabon gida zai gina a wannan shekara kuma ya amarya.
يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب.
Allah yana shafe abin da ya ga dama ya tabbatar da abin da ya ga dama. Saboda me ya ce to inda huwa kitab, Lauhul Mahfuzin gaba ɗaya wajensa take. Zai yi abin da yake so ko ba zai abin da yake so ba? Zai abin da yake so. To a cikin wannan dare na Lailatul Qadri a ciki ake yin wannan. Nan ya kira shi Lailatul Mubaraka, bai faɗi sunan daren ba, amma a wata sura ya ambaci sunan daren, ya ce inna anzalnahu.
إنا أنزلناه في ليلة القدر.
Allah ya ce inna anzalnahu, lalle mu muka saukar da Alqur'ani mai girma, abin girma, fi Lailatul Qadr, a cikin daren kudura. Wane ne daren kudura? Shine wannan dare na Lailatul Qadr. Allah ka gafarta mana. Na'am, wannan alherin duka a cikin azumi yake, shi yasa azumi ya kai alfahari. Shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Shi kuma alqur'anin da aka saukar din hudan linnasi, shiriya ne ga mutane, inji Allah madaukin sarki. Shi qur'anin da aka saukar a cikin shahr Ramadan, Allah ya ce wa bayyinatin, sannan hujjoji ne minal huda waɗanda suka samo asali daga shari'a. Akwai hujjar da kai da kaji da kasan daga daƙilallen ƙwaƙwalwa ta samo asali. Akwai hujjar da kaji hujja ka san ta ruɗu ce. Akwai hujjar da kaji hujja ka san ta san zuciya ce. Aka ce Allah gafarta malam, yan izala wai ba su yadda Salatul Fati ta fi Qur'ani ba. Yace to yan izala jahilai ne. Aka ce Allah gafarta malam, sun kawo dalili fa, suka ce Qur'anin nan Allah ne ya saukar da shi, Salatul Fati nan ko Muhammadu Bakari shine ya kawo ta. Yace to ai wannan ƙarin jahilci kenan. Yace da Allah barin tambaye ku, wai halicci raƙumi? Aka ce Allah. Yace to waye jirgin sama? Aka ce Bature. Yace to da raƙumin Allah da jirgin saman Bature wanne fi gudu? Aka ce jirgin saman Bature ya fi raƙumin Allah gudu. Wanne fi ɗiban kaya da yawa? Aka ce jirgin saman Bature. Yace wanne fi farashi? Aka ce sama duk da Bature ne, raƙumi kuma Allah ne, amma kuma jirgin saman Bature ya fi raƙumin Allah. To haka Salatul Fatih Bakari tafi Ƙur'anin da Allah ya sauka. Allah ya faɗi gaskiya. Unzur kaifa darabu lakal amsala.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Allah ya ce ga yadda suke buga maka misalan banza da wohi, fadallu sun kabata, fala yastati'una sabila, ba su iya gane hanya. Kai da kaji wannan misalin ai ka san daga kwakwalwar biɗa ta fito, daga kwakwalwar da bata san Allah ba ne ta fito. A to dama Allah ya ce Bature ba zai iya yin jirgi da zai fi raƙumi gudu ba? Allah ya faɗa? Kaddara ma jirgin Bature ne yayi, raƙumin Allah ne yayi, Allah baya da wata gudunmawa da ya bara a wajen yin jirgin, kaddara a irin kwakwalwarsa. Wa halicci Baturen? Wa ya bashi kwakwalwar? Wa ya bashi hikimar? Bahaushe ya ce da kai da kaya duk mallaka wuya ne. Da Bature da abin da Bature duk Allah ne ya yi su. To kaddara ma karatun shi bai kawo nan ba, sallam na jadalan. Akwai inda Allah ya ce ba zai yi Bature ya yi jirgin sama da zai fi raƙumi gudu ba? Babu. To amma Allah rama tsakaninka da Allah, a Qur'ani babu inda Allah ya ce ba wanda ya isa ya zo da abin da ya fi Qur'ani? To karanta mana aya, kar su ce daga Gombe na zo da ita.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Allah ya ce kul ka faɗa musu, ba Muhammadu Bakari shi kadai ba, La in jitama'atil insu wal jinnu, da mutanen duniya da aljanun duniya da za su taru, ala an ya'tu bi misli hadha alquran, su zo ba da abin da yafi Qur'ani ba, su zo da abin da ya daidai da Qur'ani. Allah ya ce la ya'tuna bi mislihi, ba za su iya zuwa da kwatankwacin sa ba, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da sashin su ya taimaki sashi ba su iyawa, inji Allah. Yanzu kai abin da muka ce ba mu yadda ba, Allah ya ce ba zai yiwu ba. Kai wanda kake magana ba inda Allah ya ce ba zai yiwu ba. Me ya alaka wannan dogon labarin naka na kame kame da abin da muka kawo hujja daga Alkur'ani mai girma? To shi Qur'ani bayyinatin ne min al-huda. Ala gafarta malam, yan izala sun ce maulidi bid'a ne, ya ce to yan izala jahilai ne. Shi maulidi nan ba inda ba a yi shi a duniya. Ana yi a Iraki, ana yi a Ghana, ana yi a Togo, ana yi a Burkina, ana yi a America da Ingila, ana yi a Alkahira, ana yi a Morocco, ana yi a Aljazair. Aka ce Saudiya fa, ya ce nan ma ana yi amma cikin gidaddaji. A Saudiya yanzu a yi sallah a ina ake yi? In za a karanta Qur'ani a ina ake? In za a yi zikiri a macala ina ake yi? To me yasa wannan sai an shiga gida an kulle ake yi? Kadara har Saudiya ma ana yi. Dan ana yin abu kowane gari sai ya zama mai kyau. Ana zina a Najeriya ko ba yi? Tsakaninku da Allah. A Ghana, a Togo, a Burkina, a Cairo, a Morocco, a Saudiya. Shi kenan ta zama mai kyau. Wannan ba hujja ce da ta fito daga rudu ba. Wannan ta yi kama da bayyinatun minal huda, hujjoji da suka samo asali daga shari'a. Allah ya ce wal furqan, sannan Qur'ani nan da shi ake rabe tsakanin gaskiya da ƙarya. To wannan Qur'anin da ya tattara wa'annan abubuwa gaba ɗaya cikin watan Ramadan aka saukar da shi, inji Allah. Allah ya ce saboda haka faman shahida minkum shahara, wanda ya halarci wata a cikin ku, wanda ya me? Ya halarci wata a cikin ku, shine faman shahida. Shahida halarta. To a nan ne yan bid'a suke cewa to zaka ba da shaidan abin da baka gani ba? Aka ce ba za ka ba da shaida ba. Suka ce to faman shahida an minkum shahara, wanda ya shaida wata, ai ba za ka shaida wata ba sai ka gani. Saboda haka Qur'ani ya ce ba za ka ɗau azumi ba sai ka ga me? Sai ka ga wata. To yan sai mun gani mu ɗauka, sai mun gani mu aje su, kuma sai suka makale a wurin. Bari mu dan haska su da toci dan su tashi daga wurin. Matsala biyu aka samu. Matsala farko shine rashin sanin larabci, rashin iya larabci shi ya ja musu. Sai suke fassara Qur'anin da Hausa, kuma daga a Hausa suke ganin Qur'anin, kuma a Hausa suka fassara shi. Kalmar shahida abin da take nufi kana nan. Kana me? Kana nan. Ka halarta. Kalmar shahara da aka ce wata ba tana nufin wannan watan da ake gani ba, ba shi ake cewa shahar ba. Ba na cewa mu fita kallon wata ba? To ba mun fita kallon shahar ba ne. Shi watan da za mu je mu gano wanda ake cewa ya kama, ba sunan shi shahar da larabci ba. Shi wata ran da sunan shi me? Hilal. Daga ya kwana ɗaya ya zama kamaru. Idan ya kai daren 13, 14, 15, sanda ya fi haske, sunansa ya canja da larabci ya koma badaru. An gane? Ya koma me? Daga hilal ya koma me? Kamar. Daga kamar ya koma me? Badar. To kwanaki 30 da watan yake ko 30 ba ɗaya su ake cewa shahar. Su kamawa suke aje a kallo su? An gane inda jahilci ya shigo? Da suke cewa an ce faman shahida sai ka shaida wata, ya za ka shaida abin da baka gani ba? To a shahar ba watan da ke kamawa ne shahar ba. Abin da ake nufi waɗannan kwana 30 ko 29 da watan Ramadan yake yi, idan suka same ka kana nan da ranka da lafiyarka to ka azumci watan. Ita ayar ko kusa ko nesa ba ta da alaka da ganin wata, ba ta da alaka da me? Ganin wata. Shi wannan watan da muke cewa a je a dubo shi a yamma, a je a kallo shi, to kwata-kwata ayar ita ba ta da alaka da wannan. Abin da take magana, wannan kwana 30 ko 29 da watan Ramadan yake yi, idan suka same ka duka kana da lafiya Kana gida, to ka yi me? Idan a cikin su sai tahiya ta same ka wasu kwanaki, to wayannan kwanakin su baka halarce su ba, an baka dama ka aje in kana so. Sai rashin lafiya ya same ka, su ma wayannan kwanakin da baka da lafiya baka halarce su ba, su ma sai ka aje in kana so. Wannan shine ma'anar faman shahida minkum shahara falyasumhu. Amma shi wata wanda ake gani a yamma, shi sunansa hilal. Abdullahi dan Umar ya ce tara annasul hilala, mutane sun fita suna ta duba jinjirin wata, ba su gan shi ba. Har manya manyan idan sahabban nan babu wanda ya gan shi. Ya ce fa akbartu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anni ra'aytuhu, sai na faɗa wa manzon Allah cewa ni na gan shi. Sai manzon Allah ya ce ku ba da sanarwa gobe a tashi da azumi. Kenan idan aka samu wanda ya gani a madadin al'umma, sai ya faɗa wa shugaba. Idan shugaban ya gamsu ya amince da ganinsa, ya gamsu da shaidar da ya bayar, shugaba sai ya faɗa wa al'umma, sai su kuma al'umma su yi mai su tashi da azumi. Ko ƙarya aka ƙulla da munafurci, kai bai shafe ka ba, Allah ya karɓi azumin ka. Ban sani ba ko an gane wannan yadda ka'ida take kenan. Shi ko shugaba idan har aka ga masa an gani, to ya amince. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka abin nan Madina ba a ga wata ba, wani balarabin kauye ya gano, ya zo ce ya Rasulullah na ga wata. Manzo Allah yana so ya confirm musulmi ne, ya ce ka shaida ba mota da gaskiya sai Allah? Ya ce ƙwarai. Ka shaida ni annabin Allah ne? Ce ƙwarai. Annabi ya ce Bilal je ka ba da sanarwa gobe a tashi da azumi. In Allah ya ga dama ya ba mu 30, mu yi azumi 30. In ya ga dama ya ba mu bonus guda ɗaya, mu yi nawa? Mu yi guda 29. Duk wanda ya ba mu mun gode. Ba sani ba ko an gane wannan. Duk wanda ya ba mu mun gode. To bara an yi 29, bana an yi 29, bare an yi 29. Akwai matsala? Ba matsala. Me yasa ba matsala? Sahabbai sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam azumumukan da ya 29 sun fi yawa fiye da waɗanda ya 30. Ke dai idan muka samu namu ma 29 sun fi yawa, akwai matsala? Ba matsala. Hasali watan ma kwana 29 ne kwanakinsa, shi ne asali, ba 30 din ne asali ba. Ya za ka gane wannan? Hadisai suna nan birjak rututu. Dan in ba ɗalibai matashiya, bari faɗi ko ɗaya ko biyu sai in tsallaka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce a shaharu hakaza, kwana nawa kenan? Wa hakaza, kwana nawa kenan? Ya ce wa kannasal ibhama fi salisa, a na uku sai lankwashe babban yatsansa, sai ya ce wa hakaza, nawa kenan? To me matsala? Hadisi na biyu, hadisin Wisal. Me ake cewa Wisal? Shine tazarce. Ta zarce. Me ake cewa tazarce azumi? Shine da na kai azumi sai in ƙi buɗe baki, in ƙi yin suhur, in jona shi da na gobe. Annabi yana yi sallallahu alaihi wasallam, ya kai azumi ba buɗe baki ba suhur, ya jona da na gobe. Sahabbai da suka ga annabi yana yi, kun san su da kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da koyi da shi. Duk abin da manzon Allah ya suna so su yi koyi da shi, suna kishin koyi da Annabi Muhammad. Allah ya ƙara wa sahabbai daraja. Sai suka fara, annabi ya ce akar ku dora wa kanku. Suka ce ya Rasulullah, to ai kai kana yi. Manzon Allah ya ce ni da ku ba ɗaya ba ne, ni Allah yana ciyar da ni yana shayar da ni, ko na ci ko ban ci ba. Ran sahabbai suka daina. Sai aka samu wasu yan sai baba ta gani, suka ce mu dai muddin yayi sai mun yi da shi za mu koyi shi, Allah ya ce mu koyi da shi, muna nan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya samu labari. Ranan da aka kai azumi sai manzo Allah ya ce to yau a zarce ba yau inda tun shekaran jiya ba cin abinci ko Sunna TV zai zo yana mana recording a nan. Aka kwana haka. Washe gari dare na yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙara zarcewa zuwa gobe, babu da baki ba suhur. Yau ai wasu ba su iya tashi sai an daga su. To ranar 29 ne, dare na yi sai aka ga wata, sahabbai sai murna. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle su ya murmushi, Ya ce law ta'akkara al-hilalu lazittukum, da wata yayi latti ya makara, da na ce gobe ma ƙara jonawa, amma kun yi sa'a kun tsallake. To kalli wannan magana ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar 29 wata, sai ce law ta'akkara hilalu, da wata yayi latti. Me ake cewa latti? Ka zo kan lokaci ko kuma ka makara har lokaci ya wuce baka zo ba. Kenan idan wata ya zo 29 shine ya zo a daidai lokaci. Idan ya wuce ya kai 30 yayi me? Yayi latti, ya makara. Kenan latti da makara shine asali ko daidai time shine asali? Kenan 30 ne daidai ko 29 ne daidai? 29 ne daidai. Ba ne ko an gane wannan karatu. Faman shahida minkum shahara falyasumhu. Sai Allah ya ce wa man kana maridan aw ala safarin, wanda bai da lahiya ko tafiya ta same shi, fa'idatu min ayyamin ukar, to ya aje azumin ya samu wasu kwanaki daban yayi. Shi yasa idan kana cikin tafiya an baka ruksa, shine kana iya me? Kana iya aje azumi. Wani zai ce to ai yanzu tafiyar ba wahala, a mota ake tafiya. Wani ya ce a jirgin tafiya ake, sama ake tafiya, ba wahala. Wai ga maka ba wahala? Ita tafiya ko a me za ko a gajimare za ka yi ta sai ka ci baka wuya. Kun san dalili? Saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce as-safaru qir'atun min al-azab, ya ce tafiya yanki ne na azaba. Yamna'u ahadakum ta'amahu wa sharabahu wa nauma, faman qada mihnatahu falyu'ajjil ila ahli. Tafiya za ta canja maka tsarin abinci, ta canja maka tsarin sha, ta canja maka tsarin bacci, komai sai ta rikita maka shi. Manzo Allah ya ce da ka gama abin da ya kai ka to gaggauta ka koma wajen iyalanka, wal fawru da gaggauta, kar ka bata lokaci. Da wannan ne yasa ko a jirgin sama zaka tafi sai ka wahala. Yanzu ku tambayi mutane masu tafiye ko daga Gombe zuwa Abuja, ko daga Abuja zuwa Kano, ko zuwa Gombe, na tashi tun ƙarfe 10 na shirya, na ɗau mota ina gudu kamar zan tashi sama, na isa airport tun 11, yadda zan gama sikirini kamin 12 jirgi ya tashi. Ina isa sai a ce an ɗaga jirgin ya tashi daga 12, yanzu sai ƙarfe 2 ne zai tashi. A samu wuri a zaman dirshan, ƙarfe 2 tana yi sai a ba da sanarwa a ce to ku ƙara haƙuri, saboda wasu dalilai jirgi ya sake koma sai ƙarfe 4. Idan ƙarfe 4 dai sai ka ji sabuwar sanarwa a ce to jama'a har yanzu dai an samu matsala saboda hazo da guguwa inda jirgin zai taso bai taso ba, yanzu an ƙara canja jirgin sai ƙarfe 6 na maraice. Ƙarfe 6 ta yi sai a sake ba da sanarwa ce sai ƙarfe 8. Ƙarfe 8 ta yi sai a yi shiru a ƙyale mu, sai mu jira ƙarfe 8:30, ƙarfe 9. Daga nan sai a sanar to muna muku albishir jirgin ya taso daga Lagos, daga nan zuwa minti 40 ana sanar. Wata rana za ka je airport tun ƙarfe 12, tun ƙarfe 9 kamar gida, amma kamin jirgin ya tashi sai 10 na dare, ya sauka Kano 11 na dare, kamin ka fito airport 11:30, direba ya ɗauke ka in an ka da nisa, kamin ya kai ka sai ƙarfe 1 saura, tun ƙarfe 9. Da a mota ka je ma da ka kai. Kenan tafiya sauƙi ce? Ba sauƙi ba ce. To addini mu addini ne mai tausayi, sai ce an baka dama, amma idan kaga za ka iya yin azumin ba laifi ba ne, amma sharɗi ya zama ba za ka cutu ba. Abu Huraira radiyallahu an ya ga wani a kwance a inuwa ana kwala rana, ana yayyafa masa ruwa, yana nishi da kyar kamar zai mutu. Ya ce wannan fa aka ce matafiyi ne. To matafiyi kuma sai kaga aka ce azumi yake, ya ce yana tafiya da yake azumi ba zai aje ba. Aka ce an ga masa, ya ce shi dai ba zai iya aje azumi ba, zai ci abinci a Ramadan da rana ba, wannan abun kunya ba za a yi shi tare da shi ba, shi dai sai ya kai azumin nan. Abu Hurairah ta ku gaya mashi in ya mutu a nan wallahi ba zan sallaci gawarsa ba. Ba zan yi mai ba? Ba zan sallaci gawar shi ba. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hal min albirri asyamu fi safar? Ya nagarta ce ka ɗau azumi cikin tafiya alhali ka san azumin zai baka wahala ya cutar da kai. Annabi ce wannan ba nagarta ba ce. Akwai waɗanda ana tafiya suka ce sai sun yi, ana kwana rana har hajijiya ke ɗiba su saboda bala'in wahala. Aka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ulaikal usatu ulaikal usatu, waɗannan Allah suka saba wa maimakon samun lada azumin su. Amma idan zaka yi ba tare da ka cutu ba, idan kai babu laifi a gare ka, kai abu mai kyau, sai mu ce Allah ya ƙara ma ƙwazo da himma.
Shine faman kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukar. Me yasa Allah ya ce ya ba ku wannan sauƙi? Yuridu Allahu bikumul yusra. Ubangijinku yana nufin ku ne da sauƙi, wala yuridu bikumul usra, baya nufin ku da tsanani. Walitukmilul idda, sannan dan ku samu daman cika adadin azumin da Allah madaukin sarki ya dora muku. Walitukabbirullaha ala ma hadakum, kuma ku gode wa Allah bisa shirye da ku da yayi, wa la'allakum tashkurun, domin ku ci gaba da bayan kun yi wa Allah kabbara, sannan kuma ku ci gaba da gode wa Allah madaukin sarki. Allahumma ja'alna minash shakirin. Allah ka sanya mu cikin masu yi wa maka godiya. To ku saurara ku ci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce as-salawatul khams wal jumu'atu ila al-jumu'a wa Ramadan ila Ramadan kaffaratun lima bainahunna. Manzo Allah ya ce sallolin nan guda biyar suna kankare zunubin da aka yi tsakanin su. As-salawatul khams kaffaratun lima bainahunna. Idan kai sallar asuba, laifin da kai wa Allah daga sallar asuban nan zuwa isha da kai jiya, Allah zai ce na gafarta maka, za su kankare. In kai sallar azhar, laifin da kai tsakanin sallar azhar zuwa asuba da kai ta baya, Allah zai kankare zunubi sanadiyar wannan sallar da kai. Idan kai sallar la'asar, zunubin da kai tsakanin la'asar da azhar, la'asar ta kankare. Idan kai magariba, zunubin da kai tsakanin magariba da la'asar, magariba ta kankare. Idan kai isha, zunubin da kai tsakanin magariba da isha, isha ta yi me? Ta kankare, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace wal jumu'atu ila al jumu'a. Haka idan ka zo ran juma'a kai sallar juma'a, to zunubin da kai wa Allah daga wannan juma'a zuwa juma'a ta satin da ya wuce, wannan juma'a ta kankare shi gaba ɗaya. In Allah ya raya ka zuwa juma'a ta gaba, ka je masallaci aka yi sallar juma'a, laifin da kai wa Allah daga wancan juma'a zuwa wannan juma'ar, to ita wancan juma'ar ta yi me? Ta kankare su. Sai ce wa Ramadan ila Ramadan, haka Ramadan zuwa Ramadan. Wannan azumin Allah ya ba mu iko muka azumce shi, to zai kankare mana zunubin da muka yi wa Allah daga wannan azumin har zuwa azumin da muka yi na bara. Shekara guda Ramadan yake kankarewa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce izajtunibal kaba'ir. Amma idan aka nisanci me? Aka nisanci manya-manyan zunubai. In dai ka nisanci manya-manyan zunubai, waɗannan abubuwa guda uku za su kankare maka waɗannan laifuffuka. Allah ka sa azumin mai kankare mana laifuffukan mu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce as-siyamu wal qur'an yashfa'ani lil abdi yawm al-qiyamah. Akwai abubuwan da ke ceton bawa a lahira. Nan ka dan daddakuna, ka daddakuna, duka an yi ceto, har annabi ya yi ceto, kai ba a cece ka ba. Mala'iku sun damƙe ka, an fara dukan ka, za a yi wuta da kai. To akwai abubuwa guda biyu da za su je su riƙi cutanka a wajen Allah. Wasu ne wayannan: azumi da Alƙur'ani mai girma. Idan kana yawan yin azumi, azumi zai ce wajen Ubangiji, ce ya Ubangiji, ga wani can za a kai shi wuta, ya Allah, a duniya na hana shi cin abinci da rana, na hana shi sha da rana, ga abinci yana kallo amma ya haƙura saboda girman ka ya Allah. Na hana shi sha'awarsa, ga iyalinsa ta sha ado amma shi da iyalin duk sun yi haƙuri saboda me? Saboda ganin girman ka ya Allah. Ya Allah, ina so ka bani cetonsa in kai shi aljanna. Allah ya ce wa azumi, na baka cetonsa, je ka kai shi aljanna. Azumi zai ce mala'iku ku sake shi. Kai kuma wane ne? Ce ni ne azumi. Daga ina ka samu umarni? Ce daga wajen Allah. To ka samu umarni daga wajen da an yi hukunci an gama, ku tafi aljanna. Azumi zai jagorance ka zuwa aljanna. Haka wanda yake karatun Alkur'ani mai girma, Alkur'ani zai cece shi a ran tashin alkiyama. Ya ce ya Allah, na hana idanunsa bacci, ni yake karantawa, da ni yake tsayuwar dare, ya Allah ka bani cetonsa. Allah ya ce na baka cetonsa. Qur'ani zai ceci masu karanta shi, ya kai su ina? Ya kai su aljanna ran tashin alkiyama. Ai idan ba ku manta ba, da shi annabin da zai yi ceton shi aka sauka wa Qur'ani ko? Shi annabin da zai me? Da zai yi ceton. Sannan shi alqur'anin da zai yi ceton, a wani wata aka saukar da shi? A cikin watan Ramadan. Shi yasa aka ce shi ma Ramadan din zai yi me? Shi ma zai ceto. Dukansu za su yi ceto gaba ɗaya. Shi yasa ni ban da matsala a lahira, ba sai wani shehu ya cece ni ba. Ni ban da matsala. In dai annabi ya cece ni sallallahu alaihi wasallam, to shehu riƙe cetonka a kai kasuwa. Idan azumi zai cece ni, ina da buƙatar ceton shehu? Shehu a kai kasuwa. Idan Alkur'ani zai cece ni, Ina da buƙatar ceton shehu? Shehu a kai kasuwa. Shi yasa mu babu waɗanda ba shehin da zai zare mana ido, sai dai zare wa ɗan bidiya. Ba za ka ce mana to shi kenan za ku gani, ai kiyama tana zuwa inda nan ne za mu bayyana matsayinmu, matsayinmu zai bayyana. To idan rana ta zo, to Allah ya sa kar matsayin ka da zai bayyana shi ne kai dan wuta ne. Ko har barazana ake. Mun je wa'azi ƙasar Cote d'Ivoire a garin Abidjan. Muka je za mu me wa'azi. Na samu wani shehu daga nan Najeriya ya je ya tara jama'a sosai, an yi taro, ya karanta musu karamomin kakanninsa. Bayan ya gama ya raba su biyu, ce to daga rabi zuwa nan duk kun zama yan aljanna, na haife muku, ko kuma daga nan zuwa nan ku jira sai shekara mai zuwa ina dawo. Kawai da aka ce an yafe musu sai tsalle suke suna murna. Wanda aka ce sai baɗi su kuma sai faɗuwa ƙasa ake, ana birgima, ana kuka, ana ba su haƙuri, ana lallashi, ana yi haƙuri, abin rabo ne, rabo ne. Wai mutum ya baka waye aljanna, ko aljanna zaka yi ba mutum balle aljanna? Wai rabo ne. Daga nan wai shikenan shi sai fiki fiki yake na daga Allah kafa wai an gafarta mashi. A masallaci ana daidaita sahu yana kai sakata, ba masa da shi hankali. Mu saukin abin tun daga nan mun san matsayin mu. Ba matsayin ka da ka sani. Ƙarya ake maka. Da maka min suna ta bayyana har makullan aljanna shi wani yake sayarwa. Kawai sami mai arziki ya ce to ga makullan aljanna, a yanka masa kuɗi. Shi kuma ya kawo ya saya ta ajiye ɗan makulli, sai ka ce ɗaki a hotel. Wai ɗan makullin aljanna ne. Wato malamin bid'a sai na mutane hankali. Alqur'ani zai ceto ranar tashin alkiyama. Bayan alqur'ani ya yi ceto, sannan azumi ma zai me? Zai ceto ranar tashin alkiyama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu amal ibn adam lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajazi bihi. Allah a hadisul qudusi ta harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi, akwai hadisul qudusi, akwai hadisin nabawi. Shi hadisin nabawi maganar annabi ce, amma hadisul qudusi maganar waye? Maganar Allah ce. Da za a karanta hadisi a sallah da hadisul qudusi za a karanta, don shi ma maganar Allah ce. Bambanci tsakanin hadisin nabawi da hadisul qudusi, shi hadisin wato bambanci tsakanin hadisul qudusi da alqur'ani, shi alqur'ani da lafazin da ma'anar duk daga Allah ne, amma shi hadisul qudusi ma'anar ce daga Allah, lafazin kuma daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An gane bambanci tsakanin guda biyu. To irin wannan hadisul qudusi ne Allah yake cewa kullu amal ibn adam, dukkan aikin da dan adam zai yi a duniya, da sallah, da zakka, da aikin haji, da karatun qur'ani, da duk abin da zaka yi, Allah ya ce lahu, na mutum ne, na dan adam ne, na wanda ya aikata ne. Illa sawm, ya ce banda azumi. Azumi Allah ya ce fa innahu li, shi kan nawa ne. Jingina wa da Allah ya yi wa azumi zuwa ga karan kansa, zuwa ga kansa, ya ba azumi daraja ta musamman, saboda Allah ya idafarsa zuwa ga jalalarsa. Ba sai kuwa gane wannan. Ya ce fa innahu li, shi azumi nawa ne. Ko minista Abuja ya kalle ka ya ce a Mansur kana nan, ya ce Mansur fa kai fa nawa ne, kar ka manta. Ai sai ka fara barazana kana billahi lazi minista da kansa, ni ba ma shefi bani mamaki ba, cikin jama'a duk jama'a ana kallo, amma ya ce ni nashi ne, ni. To Allah da kansa ya ce azumi na waye? Azumi nashi ne. Allah ya ce saboda haka mala'ika ma bai sanin ladar da Allah ya baka in kai azumi. Allah ya ce wa ana ajazi bihi, ni kuma ni ne zan sakan kawa dukkan mai yin azumi, ba mala'ika nake sawa ya sakan ka ba. Saboda haka azumi yana cikin ayyuka kaɗan da Allah maɗaukin sarki yake biya da kanshi. Allah ya gafarta mana. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sawmu junnatun ka junnati ahadikum min al-qital. Yace azumi garkuwa ne, kamar garkuwa da ɗaya daga cikin ku yake riƙewa a fagen dagan ana yaƙi. Me ake cewa garkuwa? Wani katon faranti ne ake yi da fatar dorina mai tauri. Kun san fatar dorina taurin tsiya ne da ita. To sai ai wani faranti da ke da mariki da fatar, to sai ka riƙe da hannu ɗaya, Ka riƙe takobinka da hannu ɗaya. Idan an kawo ma sara takobi, sai ka sa wannan garkuwa ta fatar dorina, sai ka tare. In an kawo suka da abin da mashi, sai ka tare. Sai an yi da gaske mashi ba zai iya huda ta ba, sai an yi da gaske. In an harbo kibiya, maimakon ta same ka, sai ka sa kai me ka tare, sai dai ta caku a jikin wannan garkuwa. Duk wani bala'i da ya zo da wannan garkuwa kake tarewa, to ita ake cewa junna. Manzan Allah ce to shi kuma azumi garkuwa ne ga ɗan adam kaman garkuwar ku a fagen daga. Manzan Allah ya faɗi gaskiya. Azumi garkuwa ne daga zunubi. Haka ne? Azumi garkuwa ne daga kamuwa da ciwo. A cikin Ramadan mutane sun fi lafiya saboda a samu junna. Babban likita babu kamar azumi. Za ga mutum ulcer take ba shi wahala, man azumi ya zo ya fara azumi tun na farkon da kyar, na biyu da kyar, kamin Ramadan ya kare ya samu sauƙi, sai ya zama yana iya azumin lahiya kalau, saboda azumi likita ne. Jerin gwanan abinci da ke zama a cikin hanjinka an yi sanitation, an wanke cikinka tas, numfashinka ma daban ne, lafiyarka ta karu. So azumi yana ba dan adam mai lafiya. Shi yasa ko ruwa ba za ka je asalin test ɗinsa ba sai in kana azumi. Shine a saumu janna. Azumi kariya ne daga shedan, domin shedanu an yi mai an kama su an daure su. Lalle azumi babban abu ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ja'akum Ramadan, ya ce ga Ramadan ya zo, fihi tuftahu abwabul janna wa tughlaq abwabun niran wa tusaffadu ash-shayatin wa maradatul jin. Manzo Allah ya ce ga Ramadan ya zo, wata ne da duk kofofin aljanna ake buɗe su, an buɗe gate su gaba ɗaya. In baka shiga ba to bala'i ya gama da asara da tabewa duniya da lahira ta tabbata akan ka. Duk kofofin an buɗe, duk kofofin wuta an kulle, duk wani kangararren shedan mai taurin kai an daure shi. Kenan babu lokacin da zaka yi ibada kamar yanzu. Lokacin bonanzan aljanna an baka shiga ba kayi asara. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ragima an fumri'in da kala Ramadan fa karaja wa lam yughfar lahu. An turmusa hancin bawa a ƙasa, bawan da Ramadan ya shigo har Ramadan ya fita bai yi wa Allah ibada da bautar da za a gafarta mashi ba. Wannan bawa tar da shi yayi asara, an turmusa hancinsa a ƙasa, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wala kalufu famin sa'im adyabu inda Allah min rihil misk. Warin da bakin mai azumi yake yi, Allah ya fi son wannan warin fiye da turaren almiski. Mala'iku ƙanshin wannan warin suke ji, saboda wari ne da ya samo asali daga me? Daga uwar hanji, saboda babu abinci a ciki, an ƙi cin abinci saboda bauta ga Allah Maɗaukakin sarki. Kai Allah mun gode maka da ka bamu wannan watan. Amma Hausa suka ce ba girin girin ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce khaslatani man hafazahu ma salima saumuhu. Akwai wasu halaye guda biyu in ka kiyaye su to azumin ka ya zama kubutacce wanda Allah zai karɓa. Allah ka karɓi azumin mu. Amma suna da wahala. Menene waɗannan sifofi guda biyu? Annabi Muhammad sai ya ce algibatu wal kadhib, gulma da ƙarya. Kana azumi ka zauna kai ta kwanta da ƙarya. Kana azumi, wani shi bai ɗauki ƙarya ma fa laifi ba ne, ya ɗauka ƙarya ƙwarewa ce ta magana. Alhali Annabi Muhammad sai ya ce iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an nar wa la yazalu ar-rajulu yakzibu wa yataharra al kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kazzaba. Manzo Allah ya ce ka shedin ku da ƙarya, ƙarya ita ke shiryarwa zuwa ga fajirci, fajirci shi ke shiryarwa zuwa ga wutar jahannama, domin wa innal fujara lafi jahim. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ba zai gushe ba yana kwantara ƙarya, yana girba ƙarya, yana shirga ƙarya, yana wallahi sai an masa rijista a wani littafi da aka yi list ɗin sunan 'yan wuta, 'yan makaryata a wajen Allah, sai an rubuta sunansa a cikin littafin, sai an mai rijista cikin makaryata. In za ka fari fari gaskiya, komai ta ka ja maka ka biya. Sai mu gode Allah shi ɗaya, dan shi ne sarkin gaskiya. Duk abin da za ka faɗa ka faɗi gaskiya, yanzu ya kuli kulin rakiya da kai ayi ban da ƙarya. To yanzu akwai wanda zai magana ce dakata, wannan maganar wai wajen wa ka ji ta? A ce wajen Rufa'i. A ce to ban da rashin hankalinka, wa ke riƙe maganar Rufa'i? Duk karuwa ne bai san shi ba.
Wanda shi ƙaryar nan karo karon ta ma yake anguwar karo. To wa zai ƙara karɓa? Ka gama lalacewa. Banda ƙarya a Ramadan, balle ƙaryar kuma a kasuwa, yaminul gamus. Summiyar gamusan li'annaha tughmisu sahibaha fi an-nar yawm al-qiyama. An kira ta da gamus saboda tana turbuda mai ita a wutar jahannama ranar tashin alkiyama. Menene yaminul gamus? Wallahi tallahi original ne, alhali ka san ba original ba ne. Menene gamus? Wallahi tallahi farashin sari na sayar maka, kuma ƙarya ne, ka san ba shi ba ne. Menene gamus? Wallahi tallahi dan kai ne na sayar maka, alhali ƙarya yake ko ba shi ba ma zai me? Wani babban malami ya je zai sayi lin irin na hannun riga ala rama ɗin nan. Yana zuwa kasuwa ya samu na ɗan kasuwa ya sha gemu. Allah gafarta malam, barka da zuwa, mai ke faruwa? Ya ce lin zan zo da siya. Ya ce Allahu akbar, bar na sama maka waɗanda suka dace da matsayin ku na malamai. Ya ɗauko ya kulle, ya ce nawa? Ya ce an naira 5,000 zaka ba da. Ya ce Allah gafarta malam, dan kai ne shi yasa, in ba haka ba za ka yi mamakin nawa muke sayarwa. To malamai in ba a muku rage ba, wa za a yi wa rage? Yo ba don ma yanayin da kasuwa take, Allah gafarta malam, kyauta ya kamata a ce na baka. Malam ce a ba matsala. Malam ya ji daɗi ya masa rage, ya cire ya biya. Malam ya je gidan mai zai sha mai, sai ga yaro yana sai da link, sai ga irin wannan link din, ya ce bari in ƙara ɗaya. Ya ce yaro kai kawo link nawa? Yaro ya ce naira 2,000. Can an rantse mashi an bashi farashin sari, an sai mai 5,000. Nan ta yin farko an ce nawa? Naira 2,000. Sai jikan biji yaron ya faɗa ba, ya ce 2,000, sai ce yi haƙuri baba, ba da 1,500. A can an masa yaminul gamus ko ba a yi gamus ba? A Ramadan ka shiga bala'i. Giba, kar ka yadda a zauna ba a taɗi sai surutu, a zagi wane, a ci naman wane, har bala'i hau kanka, je ka zagi dan aljanna baka sani ba, ka tafi wutar da hujja. Har ka je ka zagi wani waliyin Allah. Yanzu abin da kawai ake kenan, kawai a zauna banda zagi, a zagi Alhaji wane, a ce munafikin Allah, dama can ba dan Allah yake ba, kaga mana ya hana mu shinkafa. A zagi honorable, a zagi SA, a zagi PA, a zagi abin da kawai ake kenan. Wani haji ya zo ce kaga barawo, da irin su ne ake hada kai da jami'an gwamnati ana sata. Yana wucewa a zaga, amma wata ta wuce da hijabi a ce ai irin wannan hijaban da ke gani na ƙarya ne. Idan aka shi aikin sa kawai kenan. Balle yanzu lokacin siyasa, yanzu mutane ganin suke sun zage ka da sunan siyasa ba su ma saba wa Allah ba, lada za a ba su, haka suke gani su. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu. To balle ƙarya da tafi kowace hatsari, wace ƙarya ce tafi hatsari? Wacce za ka yi ta a rubuce. Wacce za ka yi ta a rubuce, yan social media kenan. Ku zo na baku da aikin yi banda rubuta ƙarya. Wani ku zai ce a ba ni na rubuta ba, ni dai na gani ne kawai sai na sharing. Annabi ya ce kafa bil mar'i isman an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Ya ishe ka ka samu zunubi da zaka tafi wuta duk abin da ka ji ka karar. Wanda ya sharing ya karar ne ko ba ya karar ba? Ya bincika ya tabbatar da gaskiyar labarin ko rashin saka min ya karar. Ba a cikin Ramadan ake wannan ba in kana so Allah ya karɓi azumin ka. In ba haka ba ka sha yunwa banza, ka sha kishirwa banza, ka je lahira ka ci duka. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.